الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan yammaci mai albarka domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon su subhanahu wa ta'ala ya datar da mu fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai da fahimtar su da aiki da su. Idan za mu tuna, jiya mun tike ƙarshen aya ta 65 daidai. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 66 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Na marama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani akan abin da ya shafi wa'annan mutane, su ne Bani Isra'ila. Wala ina ganin kamar ayar da baka karanta ba, 66, ita ce na za mu fara ko? Da Allah ta'ala yake ce, ha antum ha'ula'i hajjattum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Ko mun fasara shi da to alhamdulillah. Sai Allah ta'ala, wato game da wa'annan ayoyin da muka karanta jiya har wannan ta 66 din, to dukansu wannan ayar da an mai karanta a yanzu ita ce amsarsu, cewa kowane ɓangare na Yahudu da Nasara suna danganta kansu zuwa ga Annabi Ibrahim, kowa ya ce Annabi Ibrahim nashi ne. Sai Allah ta'ala kuma shi ne masanin komai. Dama a baya Allah ta'ala ce me yasa suke jayayya akan Annabi Ibrahim? Su ba su rayu da shi ba. Annabi Ibrahim tsakaninsu akwai tazara mai nisa, akwai dubban shekaru. To ya za a kuma su zo suna ta jayayya akan abin da ba su sani ba? Yasa Allah subhanahu wata'ala ya nuna shi ne masani, kuma bai gaya musu ba, kuma sai gashi su suna ta jayayya. Sai Allah ta'ala zai raba gardama, sai ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Da daidai Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba ko kuma Kirista. Annabi Ibrahim shi ba Yahude ba, shi ba Kirista ne ba. Walakin kana hanifan musliman, sai dai shi Annabi Ibrahim wato hanifan musliman, wato hanif ne ko musliman, musulmi ne. A nan abin da ake nufi da hanif, wato kamar ga hanyoyi nan na ɓata da yawa, sai kuma akwai hanya ta shirya guda ɗaya.
Sai ka bi wannan hanyar duk ka ƙyale su. Wannan shine hanif. Wanda ya bar hanyoyin bata, wanda ya bar shirka, wato hanyoyi ne ga suna kawai sai ka karkace su ka basu, sai ka bi hanya mai kakkiya. Wannan shine hanifa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce musliman. Inda hanif din shi kaɗai ne musulunci, da ba za a ce musliman ba. An fahimci wannan? A sai a ce walakin kana hanifan wa ma kana min al-mushrikin. Amma sai Allah ta'ala ya ce walakin kana hanifan musliman, wato wanda ya karkace wa yahudu hanyar bata ce, wanda ya karkace wa nasara hanyar bata ce, wanda ya karkace wa masu bautan gumaka irin iyayensa, a gane, ita ma hanyar bata ce. Ba uku ba, duk ya karkace musu. Musliman sai ya bi hanyar musulunci, sai zanto musulmi shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam musulmi ne. Da dama ka'idar duka annaba gaba ɗayansu musulmai ne dukansu. Aya ta bayani kwanan baya da muka zo kan fassara faɗin Allah ta'ala, inna dina inda Allah islam, ba wani addini a wurin Allah wanda ya zanto karɓaɓɓe a wurinsa ba sai ba mai islam. To kaga islam dai shine musulunci, shine musliman. Wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai taɓa zantowa cikin mushrikai ba. Tare da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tashi cikin mushrikai zalla. Shi bai ga wani mai bauta, bai taɓa ganin wani mai bauta Allah ba. Kawai ya tashi ne ya ga da iyayensa da kakanninsa da shugabanninsa, sarakuna, kowanne mushriki ne kawai. Ba abin da ake sai bautan gumaka a wannan zamanin. Kuma ya tashi da shi kuma yaro ne ƙarami. Yaro ne ƙarami. Lokacin da ya taso yana yaro ƙarami fara da'awa. A gidansu babansa ba musulmi ba, kuma bai karɓi da'awarsa ba. Sannan kakanninsa ba su karɓi da'awarsa ba. Sannan sarakuna ga sunan su ba, mutan gari gaba ɗaya ba wanda ya karɓi da'awarsa. Aka yi ta wa'azi. Kai ƙarshe ma da ya gaji, mece inni zahibun ila rabbi sayahdini. Ce kai, ni zan tafi in bar ku, zan tafi wurin Ubangiji na. Haka aka yi Annabi Ibrahim ya fita ya bar su, ya tafi din. Da haka Annabi Ibrahim ya sha gwagwarmaya, shi yasa ake ambatansa a cikin Alƙur'ani sosai. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala kira shi da mai wadadansa, saboda gwagwarmaya da ya sha. Da haka wanda ya rayu a cikin wannan wato society din, sai zanto shi kaɗai ne musulmi. Ba mata gare shi balle ba a ce matan sun yadda, ba yaya gare shi balle tilasta wa yayan ba, babu ko ɗaya, shi kaɗai ne tilo. Sai daga baya Lot ya ji da'awansa sai karɓi musulunci. Annabi Lut alaihi salatu wassalam, garinsu ba ɗaya ba ne ba, kowa da garinsa. Sai karɓi addinin musulunci ma ya koma garinsu ya yi ta kira zuwa ga mutanensa masu baɗalar nan. Allah ta'ala sai tabbatar Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa cikin masu yin shirka ba. An ɗauke wuta ba. To shine wa ma kana minal mushrikina. Kaga sai aka yi amfani da kana, wato bai kasance ba da ko da kaɗan ne ba, bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. Da sai Allah ya ce
واتقوا
inna aula. Allah ta'ala ce inna aulan nas bi Ibrahim lallazina tabauhu hadha an-nabi wallazina amanu. Inna aula, lallai mafi cancanta ya zanto wato majibancin al'amarin mutane, allazi annas a nan Ibrahim, game da Annabi Ibrahim, lallazina taba'u, wa'annan wanda suka bi shi a lokacin da yake da rai, bayan hijira ya je ya kira wasu bi shi, to wa'annan mutanen, wa hadha annabi, da wannan annabi mai daraja, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu, da wanda suka yi imani tare da shi annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbai da kuma mutane da suka zo daga baya. Wallahu waliyyul mu'minin, Allah shine majibancin lamuran mu'minai gaba ɗayansu. Anan Allah ta'ala ce inna aula, aula a nan lafazin waliyyi ne, lafazin waliyyi ne. Haka kuma shine wato cancanta, wato aula shine ahaqqu, ai inna ahaqqan nas bi Ibrahim, lalle wanda suka cancanta da su ce Annabi Ibrahim nasu ne, ba wai Yahudawa ba da suke cewa Annabi Ibrahim nasu ne ko ba sa musulunci, ba wai Kiristoci ba da suke cewa Annabi Ibrahim nasu ne kuma alhali ba sa musulunci. To ba su ne suka cancanta ba su danganta kawunansu da Annabi Ibrahim. Allah da kansa yake faɗa, ya ce ga wanda suka dace su cancanta kawunansu game da Annabi Ibrahim, su ne lallazi na taba'u, na ɗaya kenan wanda suka bi shi, wa hazan nabiyyu, da wannan annabi mai daraja lokacin da ake saukar da wannan alƙur'ani yake nuna shi, wallazina amanu ma'ahu, wallazina amanu kai, da wanda suka yi imani, sahabbai da mu da muka zo daga baya. Sai Allah ta'ala kuma ya game gaba ɗayan su ma ya ce wallahu waliyyul mu'minin. Mu mun cancanta da Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cancanta a ce da shi wato yana dangantaka da Annabi Ibrahim. Haka nan wanda suka yi imani da shi sun cancanta a ce sun wato suna da alaƙa da shi. Amma Yahudu da Nasara sam kwata-kwata bu'udal masharikai ba su cancanta ba a ce wai suna da alaƙa da Annabi Ibrahim, babu. Allah ya hana wannan. Sannan Allah ta'ala zai ce to shine kuma majibancin al'amuran kowai, bi ma'ana shine wato wanda muminai za su danganta kawunan su zuwa gare shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyyul mu'minin. Imam Ibn Kasir yake cewa inna aulan nasi bi Ibrahim allazina tabazu har ƙarshe. Yaqulu ta'ala ahabbu an-nas bi mutaba'ati Ibrahim al-Khalil alladhina tabuhu ala dinihi, wanda suka fi cancanta ga Annabi Ibrahim Khalil, wannan wanda suka bi shi akan addininsa. Wa hadha annabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam walladhina amanu min ashabihi al-muhajirin wal ansar, wato mutanen Makka da mutanen Madina, wa man ba'dahum, da wanda suka zo bayan su har da mu kenan. Qala Sa'id bin Mansur akhbarana Abu al-Ahwas an Sa'id bin Masruq an Abi Dhaha an Masruq an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna likulli nabiyyin wulatun minan nabiyyin, lalle kowane annabi yana da masoyi daga cikin annabawa, wa inna waliyyi minhum, lalle ni wato mutumina masoyina daga cikinsu abi shine babana, wa khalilu rabbi azza wa jalla, kuma badaɗan Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar, inna awla an-nas bi Ibrahima lallazina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy wallazina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, ce kowane annabi yana da wanda zai danganta kansa da shi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ni na danganta kaina zuwa ga babana, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Domin mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam gaba ɗaya Allah ta'ala ya sanya mana ubanmu guda ɗaya ne, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Huwa sammakum muslimina min qabl ya za ya kuna rasul alaikum shahidan ko yawwa. A wannan wurin Allah ta'ala tabbatar Annabi Ibrahim huwa sammakum muslimin, shine ambace ku da musulmai, sannan kuma shine babanku. Allah ta'ala ya nasabta mana babanmu shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sannan kuma ya nasabta iyayenmu mata, sai ya ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne iyayenmu gaba ɗayanmu. Domin shi yasa mace guda ɗaya ta Annabi sai a ce Ummul mu'minina, in dukansu kuma sai a ce ummahatul mu'minina, iyayen mu'minai. To a nan me yasa Allah subhanahu wata'ala bai ce mu ƴaƴan Annabi Adam ne, sannan mahaifiyar mu ita ce Hawwa? Wannan a matsayin annasu Annabi Adam shine babanmu, a matsayin annasu jinsi na mutane Hawwa ita ce mahaifiyarmu gaba ɗayanmu. Amma idan aka zo ɓangaren imani, ɓangaren muminai, to Annabi Ibrahim shine baban muminai. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne iyayen muminai. Ta ji wani haɗi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tazara mai yawa, amma tare da haka ba a ce matan Annabi Ibrahim su ne iyayenmu ba, a'a, matan Annabi su ne iyayenmu. Me faru? Wani zai ce to me yasa ba a ce Annabi shine babanmu ba? To Allah ya haramta wannan. Wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin kana rasulan. Shi Annabi Allah ya haramta ya zanto uban wani. Annabi Allah ta'ala ya haramta wato wani namiji ya kira shi da baba, shi yasa ƴaƴansa gaba ɗaya Allah ya kashe su suna yara. Shine hikimar. Allah bai yarda ba, shi yasa sai ya kai mu wurin Annabi Ibrahim, shi shine baban, shine kuma kakan Annabi, shi ba Annabi kuma shi Annabi Ibrahim shine babansa. Kaga a nan ya fito da abin fili, sai ya ce mi wato shi yana bin wa babansa Annabi Ibrahim ko? Yana bin wato kowane annabi wato yana da masoyi, sai ce shi ma wa inna waliyyi minhum abi, yana nufin khalilu rabbi azza wa jalla, wato bada'in Allah madaukakin sarki. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan. Da haka idan aka tambaye kai mumini wa wane ne mahaifinka, zai ce Annabi Ibrahim, ɓangaren imani, ba ɓangaren wilada ba, ba ɓangaren bunuwa ba, a'a, ɓangaren wato bunuwa al'imaniya. To Annabi Ibrahim shi ne baban muminai, amma kafurai ba shi ba ne babansu. Sannan matan Annabi ba iyayen kafuran yanzu ba ne ba. Kafuran yanzu maza maza ta rana ba ta faɗi ba su je su nemi ne iyayensu, ba su da iyaye. Mu dai ba mu san iyayensu ba, ba mu san babansu ba, ba mu san mahaifansu ba. Mu dai muna da mahaifi, muna da kuma wato iyaye mata. Da haka kafirai su je su nema, da Kiristoci da Yahudawa da wanda ma ba su da addini da su waye da su waye, duk je su nemi iyayensu. Mu dai muna da su kuma muna alfahari da su, kuma su ma har sun nemi su mana wato ƙwace, har sun nemi su mana ƙwace, su mana fashi, wato sai mana fashin iyaye, su ƙwace mana su. Kowa ya danganta kansa zuwa ga Annabi Ibrahim shine nashi, sai Allah ta'ala ya hana cewa Annabi Ibrahim na musulmai ne. Shine ana Allah ta'ala ya bayyana. Na'am, sai Allah ya ci gaba.
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا وما يشعرون.
Allah ya ce wadda ta'ifa, wato wani ɓangare na Ahlul kitabi na Yahudawa, waddat suna so, suna son mi law yudillunakum, da a ce za su samu damar su batar da ku, da suna so. Wato har kullum su Yahudawa burinsu a duniya, duk inda musulmi yake a duniya su halakar da shi, ya daina addinin musulunci. Saboda su Yahudawa lalle sun san addinin musulunci gaskiya ne, sun sani, amma su Kiristoci su batattu ne, su jahilai ne, batansu ya yi yawa. Inda za a gane suna da bata, ɗaya ga fasto shekara 20, 30 yana riƙe da Bible, amma sai ka je wani musulmi can ya karanta wata aya a cikin Bible ne kuma shi bai san da ita ba. Eh, ko ba ku gani abin da yake faruwa? Amma kun taɓa ji wani ya karanta wata aya shi ba musulmi ba a ce musulmi bai santa ba? Sai dai me in ya karanta musulmi ya zo ya ce masa ba daidai kai ba, ba haka ake jan wannan aya, kaza ake jan. Kamar da yake faruwa wannan kiristocin na arewa, wannan fastocin nan wanda suke ikirarin wasu sun yi alkur'ani, ka ga yadda suke karanta alkur'ani, inda wasalin sama sa dhamma, inda kisra ne sa wasalin sama, inda a ya'un ne su sa ta, gashi nan canje-canje suke yi. Wai alhali kuma wasu suna tutiyar wasu iya qur'ani, sun je wai an koya musu qur'ani, ko ba su iya komai ba, haka suke fagamniya. Amma sai ga musulmi ya fi su iya Bible. Yanzu misali mu kawo a nan Najeriya ma, wannan bawan Allah na ya Sokoto ne, Sheikh Hussein Mubera. Kaga wannan bawan Allah ba wani Bible a duniya da bai haddace shi ba. Matakin duniya kuma ɗauko su Zakir Naik, su Ahmad Deedat da sauransu, suna nan da yawa wanda ba Allah bai bayyana su ba a duniya, amma dai suna nan. Yadda suka haddace Bible, babu wani Kirista a duniya da ya haddace Bible irin nasu. Babu, saboda su ba haddacewa suke ba, su kawai shiriri ta suke. To shi yasa addinin su wato bai da quality. To shi yasa har kullum shi ba Yahude baya tarayya da Kirista ko baya tarayya da musulmi. In kaga yayi tarayya da Kirista, to za a cutar da musulmi, to nan fa za su haɗu. Amma idan dai abin da ya shafi addini da aƙida da samun lada, kwata-kwata ba ruwansu da Kirista. In dai ɓangaren addini ne, so sun ce Kiristoci kafurai ne. Eh, sun tabbatar Kiristoci kafurai ne. Shi yasa ko yanzu Kirista ya nika gari ya tafi Jerusalem, in ya je ba za su yadda ya shiga masallaci ba sai sun tsarkake shi, sai sun je ya yi tsarki, ya zo ya yi alwala, a koya musu alwala, duka sai sun yi wannan sannan suke shiga. Shi yasa wasu sun je Jerusalem sun dawo suke musulunta saboda irin wannan abu. Kuma an sha tambayar Yahudawa, suke cewa da su shiga Kiristanci gara su shiga musulunci, saboda musulunci akwai ilimi tattare da su, akwai littafi daga Allah. Amma su Kirista littafinsu gaba ɗayan gurɓata shi, ba shi ba ne ba a hannunsu, kwata-kwata ba shi ba ne a hannunsu. Wanda ya zanto na kirkin akwai shi, amma kun ba wanda isa shiga inda yake gaba ɗaya ba, an sa glass, an sa ko ba a ma buɗe wurin. Su ma wanda suke kula da shi su ma ba su isa su buɗe ba, ba a yi shi ma don a buɗe wurin ba. To kaga wa zai ɗauko shi? Sai dai a leƙa cikin glass. To abin da ke cikin glass kuma, glass ɗin nan bullet proof da balle a ce ko za ka fasa shi ka ɗauko, baya fasuwa. Yadda ka gan shi haka yake. Sai dai ne idan juyin juya hali ya zo aka dammare garin, to wannan fuka. Amma muddin da garin na nan da shugabanni da komai, to wannan Bible ɗin ba wanda isa ya je ɗauko shi.
Yana nan a fadar Vatican, yana nan a ajiye. Amma duk wannan Bible da suke yawo a hannun mutane duka su gaba da shiriri ta da sauƙi burutsu ne, ƙarya ne. Shi yasa ake ta samun tukka da warwara a ciki. Sai ga kawai fasto yana riƙe da abu, amma kuma wato ɗaiɗai ya sani. Yadda ka san misali a ce jahilin musulmi yana riƙe da Alƙur'ani, ya iya fassara shi ne, ya haddace shi, duk bai yi ba. To haka yawancin fastocin nan da kuke suna yawo da Bible haka suke, ba abin da suka sani a cikinsa. Kuma haramun ne kai challenge ɗin pastor, haramun ne, haramun ne addininsu. Kamar yadda ka san addinin ɗariƙu, baka isa ba shehi yana karatu ka ci gyaransa ba, ko kuma ka kawo wata tambaya. A'a, kawai shiru za ka yi. Duk abin da Shehu ya faɗa, in ma daidai ne, in ma kuskure ne, duk daidai ne kai a wurinka. Kawai aiki guda ɗaya za ka sai dai ka gyaɗa kai kawai. To haka su ma Kiristoci, idan fasto yana ta karatu ko ya ɓata ko ya ɓata ko ya yi kuskure, duk ɗaya ne, saboda ba dama ba su sani ba. Allah ta'ala ma dama ya ce ma kana salatuhum illa muka'an wa tasdiya. Kenan cewa yana ihu kawai. Daga fasto yana ya je can ya koma can, ya je can ya koma, yana ta Safa da Marwa, yana zazzare ido mana. Saboda Allah ta'ala ya bashi baki, ya bashi bayani. Wani ma kafin ya ja aya ɗaya a cikin Bible ɗin, lokaci ya riga ya gure. Ka san masu baki haka suke. Sai su yi amfani da bakinsu su ƙi karanta gundarin karatu, ko su karanta shi, idan suka karanta shi sai su ƙi fassarawa. Kamar yadda na ga wasu na tafsirin Alƙur'ani, idan aka ja musu aya, da sun dube ta kawai, da sun faɗi wata gaba ayar kawai shikenan, sai su yi ta bayani. Alhali kuma ka'idar tafsirin Alƙur'ani, a ja aya, ka bi ta kalma kalma ka fassara. Saboda ba mamaki wani yana nan yana so ya ji fassarar kalmar kaza, kuma kai ka zo ka jumla ce kawai ka tafi, ka yi zurr gaba ɗaya kawai ka faɗi ma'ana kawai ka wuce. Wannan ba tsari ba ne ba. Ka fassara baƙi tukun, sannan kuma daga baya sai ka zo ka yi tafsiri. Wani yana nan fassarar baƙin yake so, wani kuma bayanin yake so. To ka zo ka yi bayani kaɗai, shi kuma wancan mai jiran fassara ya za ka yi da shi? Wani kuma larabci yake so a masa, wani kuma sharhi yake so a masa. Dan ni wani abu ya faru da ni a da lokacin da nake neman fassarar Alkur'ani, in na je wurin malami, in na ji an karanta bai fassara gundari tukun ba ya tafi, to shikenan kawai na bashi, saboda ban da fa'ida a wurinsa, don ban buƙatar wannan bayanin tukun. Don wannan bayanan ana samun su cikin tafsirai. Idan ka iya fassara gundari, in ka iya fassara gundari, to ko ba tafsiri za ka iya yi, ko ba tafsiri za ka iya yi. Amma ka saba da tafsiri ne, to ran da ba tafsiri ba za ka iya yi ba, ba za ka iya ba. Da haka kan duk wanda zai fassara Alkur'ani ya iya fassara gundarin baƙi tukun, sannan wato ya san kalimatul Qur'an, sannan ya san mufradat, sannan kuma ya ɗauko ƙaramin tafsiri, shine wanda yake da kalimatul Qur'an. In ka fara da shi, sannan kuma akwai tafsiri wanda ake kiransa muyassar. In kuma kai ɗariƙa ne, ka ɗauko Jalalai. To haka ake yi. In ka fara da wa'annan, ka gane, ka fahimta, to shi kenan. To gaba kuma ba sai an koya maka ba, kai za ka yi ta yi, kai ta bincike, kai ta bincike. Aya kaza, ka ɗauko tafsirin wani ka duba, ka ɗauko tafsirin wani ka duba, ka ɗauko tafsirin wani ka duba, sai ka zaɓi wanda ya dace da mutanenka, sai ka yi musu tafsirin.
Idan kuma maganganu suna da yawa, ka ɗauko su. Daga ƙarshe a fitar da wanda ta fi game ga society ɗin da kuke. Da haka su Yahudawa kullum so suke su ɓatar da musulmai, saboda sun san Kiristoci already sun ɓace. Ba su ba hanyar Allah. To shi yasa har kullum Yahudawa suke ta ƙoƙarin su halakar da musulmai. Kullum aiki da suke kenan. Allah ce kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Kullum aikin su kenan. Yaya za a fito a batar da musulmai? Ta hanyar fina-finai ne, ta hanyar abin nan social media ne, ta hanyar kunata abin nan kanawata menene wannan fada'iyya, me sunan su, channel channel ɗin nan, ta hanyoyin su ne, ta hanyar yaƙi ne, ta hanyar yan kidnapping ne, ta duk wata hanya, duk wata masifa da ka gani akwai sa hannun Yahudawa a ciki. Ko ta hanyar a ɗora muku wato haraji ku rasa yadda za ku yi, ko kuma a ɗora muku tsada wanda ba gaira ba sabab. Duka wannan wato 'yan jari hujja ne, 'yan kwaminisanci, su kuma asalinsu Yahudawa ne. 'Yan jari hujja ko ina akwai su. Akwai musulmi mai aƙidar jari hujja. To wannan da ka gan shi yana wa Yahudawa aiki, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya so ko bai so ba, yana musu aiki ne. Ƙwarai kuwa. Da haka su Yahuda kullum so suke su batar da mutane. Shi yasa Allah ta'ala ce wadda ta'ifatun min ahli alkitabi law yudillunakum. Abinda suke so kenan, su batar da ku. Sai Allah ta'ala ce wa ma yudilluna, amma fa ba za su batar da kowa illa anfusahum, sai kawunan su kawai. Wa ma yash'urun, kuma ko a jikinsu ba sa ji, ko a jikinsu ba sa ji. Wa iza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Wa iza qila lahum aminu qalu anu'minu, a'a, ba wannan nake so ba. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Abin da nake so kenan. To su Yahuda haka suke har kullum. Amma Allah ta'ala sai ya yi, sai ya mana gatanci, ya ce ba su isa su ɓatar da mu ba. Yanzu kalli Najeriya ma, ka kalli Najeriya mala. Idan da Yahudawa sun san kuɗi za su ɓatar da mu kai tsaye, wallahi tallahi da sun kawo kuɗi sun raba kowa. To amma sun sani idan suka kawo kuɗin masu karaba za mu karɓa mutum ya kuma addinin musulunci. To shi yasa ba za su yadda su yi wannan. Amma ka kalli wasu ƙasashen, haka Yahuda za su je su ta ba su tallafi, tallafi, tallafi. Makarantu ne, asibitoci ne, hanyoyi ne, harkar lafiya ne, harkar ruwa ne, harkar lantarki ne, harkar gas ne, gaba ɗaya za su je su wadata wannan ƙasar. Sannan sai su cika mata stadium wurin wasan ƙwallo, su cika mata sinima sinima wurin kalle-kalle. Sannan kuma wannan wurin duka majanan ne, kyauta ne, free, kowa ya kalla. To daga wannan kallon nan za su ta shigo da abin da suke so. Tun da yanzu ba su da wani aikin yi sai kalle-kalle, to sai a riƙa wato shigo musu da abin da ake so ɗin kenan. Hatta wannan tashoshin da ka gani an bubbuɗe, kama daga MBC ɗin nan, 1, 2, Action, menene, wane ne, wane ɗin nan, dukkansu gaba ɗaya wannan don a ɓatar da Larabawa ne, yasa aka bubbuɗe su. Mu ma a nan shi yasa sai aka kawo mana Arewa 24, dukkansu ɗaya ne, maɓuɓɓugarsu guda ɗaya ne, inda ake biyan su duk da Arewa 24 da wa'ancan channel ɗin duk wuri ɗaya ne salarin su yake fitowa. Amma me, Kamar Arewa 24, ba a yadda a ɗauki wanda ba jin Hausa ba, a yadda a ɗauki wanda ba ɗan arewa ba, wai saboda ku ce ai naku ne. Shi yasa kuke gani suna laƙana wa mutane kullum arewa tamu ce, taka ce, tasu ce, tasu. Wannan laƙanawa ne, biyan su ake saboda su laƙana mana wannan mu riƙe mu tabbatar wannan gidan talabijin ɗin namu ne, kuma wallahi ba namu ba ne ba, ƙarya suke yi. Makida ce kawai, wallahi kaidi ne. A ƙasar nan ba wata tasha da ta kai masifa da bala'i da fitina kamar wannan tashar, babu ita. Saboda kowace tasha in ka kalle ta ka san ba taka bace ba, kuma ba a ce taka bace ba. Amma wannan sai a ce ma wai taka ce. A gara ta yaudarar tsofaffi mana, wani sarki ne ma na ƙauye, wani hakimi ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Kaga ana ta yaudarar su. A je wai wai shi ma yana tallata shi Arewa 24 tamu ce, taku ce. Wallahi malam, abun tausayi, abun tausayi malam. Allah ka tausa irin wannan mutane. Ba su san me yasa aka yi talabijin ba, su san meye dalilin da yasa aka kafa gidan ba. In ka kalle shi duk yadda network ya lalace shi yana yi. Sannan duk gidajen talabijin ɗin Najeriya ba inda ake biya kamar nan. Ko ta nan ma ai ka gane. In na arewa ne, in namu ne na Hausawa, malam tuntuni ya lalace wallahi. Duk da daɗewa an manta da shi. Saboda shi Bahaushe har kullum kayansa lalatacce ne. Shi yasa gwamnati ba take sai da kayanta ta saida ma 'yan kasuwa. Saboda da zarar an bar shi a hannun gwamnati, kowa idan ya zo zai ce kayan gwamnati ne, shi kenan kawai. Kayan gwamnati ne. Ba mai iko a kansa. To Yahudawa da sun san za su kawo kuɗi mu karɓa mu ajiye addinin musulunci, wallahi ko miliyan nawa kake so wallahi za a baka. Ka ajiye musulunci a baka kuɗi. Ba kwa gani idan cikinmu idan wani ya koma kiristanci, kafin ka ce kwabo za a gan shi da mota tana numfashi. Musamman a ce dama malami ne. Idan ya je can ɗin a ce zai wa'azi. Tab! Wallahi malam yanzu yanzu za su cika shi da kuɗi. Za a cika shi da kuɗi malam. Ya zama miloniya yanzu yanzu nan. A masa gida. Duk inda ya sai an ce ka zaɓi garin da kake so a maka gida. Duk inda ya zaɓa Allah sai sun masa gida. Kuma ba wasu kaɗai ba suke yi, a'a. Duniya ne gaba ɗaya. Kar ka ga wai dan ko kiristocin coci kaza suna ba kuɗi, ba wai kuɗinsu ba ne ba. Abin da aka ba su ma ya fi wannan yawa a kan kaɗan. In ka ga sun baka miliyan 10, to abin da aka baka asali can ya kai miliyan 100. To amma an san an baka 10 ma ta wadace ka kai. In ji yasa da yawa ai muna ganin su. Da musulmai ne, in suka koma can sai gan su sun shiga walwala. Yasa wani lokacin kiristoci ma wani ya musulunta, wai gani ke in ya zo musulunci za a ta bashi kuɗi. Saboda ya ɗauka irin nasu ne. Za a bashi kuɗi, za a bashi aiki. Wani ma har yana tunanin za a bashi gida saboda ya shiga musulunci. Galibi wasu suna shigowa don kuɗi ne. Ko da an tambaye su, ka shigo don me? Wasu ɓoyewa suke. Yahudawa aikin su kenan, amma baka sani baka sani. Wadda ta'ifatun min ahli alkitab law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa yash'urun. Ko ba sani ba, ko a jikin su ba sa ji. Sai Allah ya ce
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Na'am. Kai ka san wannan mutane Allah yana son su, su ne dai ba sa son Allah. A kalli yadda Allah ta'ala yake kiransu. Ya bani Isra'ila, ya ahlal kitabi, haka fa Allah yake kiransu ba. Ko ba musulmai ba ne ba.
Ba musulmai ba ne ba, amma Allah ta'ala yana musu kara ko da za su dawo. Allah ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Kaga Allah sai ya ware su tare da dukkan su kafirai ne, amma Allah ta'ala sai ce ahli alkitabi wal mushrikina, saboda hatta su dukan su ba wanda yake so a ce masa shi kafiri ne, babu. To kaga Allah bai kira su ba su Yahudawa, Allah bai kira su da ba kafirai, bai kira kiristocin da kafirai ba, sai kira su da Ahlul kitabi. Amma ba wai ba kafiran ba ne, ba wai Allah bai kira su kafirai, Allah ya kira su kafirai a wasu wurare, domin cewa lam yakunil ladina kafaru, ai an gama da su, an kira su kafirai min ahlil kitabi wal mushrikina. Kaga lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum bayyina. Eh, ba su zanto kafirai ba, kenan sun zama kafirai yanzu. Ba su zama kafirai ba sai da annabi ya zo. Kenan da annabi ya zo sun zama mai kafirai shi kenan. Ka ko ba a gaya maka ba, a fakaice ne. To Allah ta'ala yana musu kara. Saboda me? Saboda Allah ta'ala karan kansa ya ce, na tayar da annabawa a cikin ku da yawa, na tayar da sarakunan musulunci a cikin ku da yawa, na ba ku mulki a duniya da yawa, na ɗaukaka ku a duniya wanda ban ɗaukaka wani kamar ku ba. An muku komai, hatta kai har an kashe ku an raya ku, kun ga lahira, kun ga duniya. Eh, Allah ta'ala kashe bani Isra'ila. Allah ce hum ulufun, su dubbai, su millions. Allah ce kul mutu gaba ɗaya ku mutu. Allah summa ahyahu, zai raya su, suka sake dawowa kuma suka rayu a duniya. To dan Allah, tun da Annabi Muhammad ya zo an taɓa wani musulmi wannan gatanci ba masa ba, a kashe shi ya leko can ya dawo. Sannan kuma an saukar musu abinci daga aljanna. Shin tun da annabi ya zo an saukar da wani abinci daga aljanna? Allah ta'ala ya musu inuwa da girgije cikin sahara, babu itace, babu komai, ba gidaje. Allah ta'ala ya san duk inda za su tafi girgije yana bin kansu. Kuma ka san inuwar girgije ya fi inuwar komai daɗi. Inuwar girgije ya fi kowanne daɗi. Ba wai da girgije ɗan ƙarami wanda zai yi saitin wannan masallacin kaɗai ake nufi. A'a, girgije ƙato baƙi wanda zai rufe rana har ka ji sanyi, irin shi ake nufi ba. To Allah ya musu wannan a cikin sahara. Haka mutane an musu gatanci da yawa. An kawo ayoyi sai su roki Allah, sai Allah ya ɗauki ayoyi. Ayoyi guda 9 ba aka jefa musu, amma duk da haka kowace aya da ta kalli sai Allah mun tuba ka ɗauke, sai Allah ta'ala ya ɗauke ta. Allah ce walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. To Allah ta'ala yana ƙaunar su, amma su ne ba sa son Allah. Shi yasa a nan Allah ke kiran su, ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah. Wai me yasa kuke kafirce wa ayoyin Allah wa antum tashhadun, alhali kun sani. Kuna tare da Annabi Muhammad, kuma tun kafin ya zo kun san shi. Ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahum. Su ne fa ga wannan, sun san shi, sun san waye, sun san daga ina za a haife shi, a ina zai girma, a ina zai hijira, duk gaba ɗaya sun sani. Shi yasa Allah ta'ala ce wa antum tashhadun, duk kun sani, kuna shaida, kuma kuna tare da shi, kun san shi. Me yasa kuke haka? Allah sake kiransu ya ahlal kitab lima talbisuna al-haqq bil batil. Me yasa kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya alhali kun sani? Kuna sane kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya, kuna sane. Dan Allah shine masanin zukatan kowa, sai ya ce suna sane. A cikin Bakara ma Allah ta'ala hana su ce wala talbisul haqqa bil batil Wa antum ta'lamun. Ku daina cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya alhali kuna sane wannan ƙarya ne, wannan gaskiya ne, amma sai ku haɗa su wuri ɗaya ku ce duka daidai ne. Da ƙaryar da kuka keta kuka rubuta a cikin attauranku da linjilanku ku ce gaskiya ne. Kuka yi rubuce-rubuce kuka ce wannan rubutun daga Allah yake. Eh? Allah ta'ala ya bayani wannan ko a cikin suratul Baqara. Alladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Allah ta ma huwa min indillah. Ƙarya suke, ba daga Allah yake ba wannan littafi. To Allah ta'ala ya ta kiransu ana. Ba wuri ɗaya ba wuri har wuri huɗu Allah ta'ala ya kira su a cikin wannan ayoyi. Na'am, sai Allah ta'ala ce qalat.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Na'am. Allah ta'ala ce wa qalat ta'ifa, wani ɓangare min ahlil kitabi daga wato mazawwa littafi su ne Yahudu da Nasara sun ce, suka ce mi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari waqfuru akhirahu. Wannan makida ce, wannan kaidi ne suka kulla. Eh, Yahudawa kenan. Inda an ce ta'ifa a nan, to ana nufin Yahudawa zalla banda Kirista. Amma in aka ce Ahlul kitabi sai aka yi shiru, to ana nufin dukansu. Amma aka ce ta'ifatun min ahlul kitab, wadda ta'ifatun min ahlul kitabi Yahuda kaɗai, wa qala ta'ifatun min ahlul kitabi Yahudawa kaɗai. To Allah ta'ala ce suka ce, su waye suka gayawa? Bi ma'ana manyan su, ruhban ɗinsu, kissisina ɗinsu, su ne suka tara mabiyansu, suke musu wa'azi, suke gaya musu. Me suke gaya musu? Wai suke cewa aminu billazi unzila ala allazina amanu, ku yi imani da abin da aka saukar wa mu'minai. Kaga dai sun yadda mu'minai ne. Aminu billazi unzila ala allazina amanu, ku yi imani da alqur'ani kenan ba, ku yadda da alqur'ani wajahan nahari, a gefen rana, bi ma'ana da safe, shine wajahan nahari. Wakfuru akhirahu, ku kafirce da yamma. Bi ma'ana suna gaya mutanensu da safe su fito su nuna goyon bayansu game da addinin musulunci, su ce sun musulunta, su yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da yamma sai su ce kai, wannan addinin mun gane ba na gaskiya ba ne ba, don haka mun fita mun koma addininmu. Shine wakfuru akhirahu. Sai suka ce me yasa za su yi haka? La'allahum yarji'una. Ko da su musulmin wanda suke bin Annabi su ma za su dawo su bi mu. Kaji fa wata dabara, la'allahum yarji'una. Kaji manya. Amma ina, Allah bai yarda da wannan ba. Kafin ka samu musulmi guda ɗaya ya yi tsalle, ya yi tsalle ya koma kiristanci, to sai ka samu kirista miliyan sun koma musulunci ko fiye da haka, kafin ka samu ɗaya. Su ba da zaɓen suka ji ƙanshin mutum ɗaya yana so ya koma kiristanci, ƙanshinsa ba, to kafin ma su zo wurinsa sun tanadi lauyoyi, sun kira lauyoyi, sun biya su kuɗi, ko da za ta ɓaci, ko da za ta ɓaci.
Saboda me za su zo su yi ƙoƙarin su ɗauke shi, su haɗa ku da lauyoyin nan kawai, shigar da ƙara. Ka san su da shigar da ƙara yanzu yanzu nan. A kalli wannan hutun da musulmai suka ba da na azumi, wanda sun kai ƙara, sun kai ƙara har ina, har kotun duniya, suka yi gwamnonin arewa. Shi ko oga da aka gaya mace kai shi fa ba ruwan shi da addini ba, shugaban ƙasa. Ai ka san farko sun kai ƙaran gwamnonin wurin sai kai shi fa ba ruwan shi da magana addinin nan fa naku ba. Shi kawai ƙasa yake ba. Ta ji. To daga nan suka ji haushi suka ce ai shi kenan. Suka tafi kotun duniya. Ko me za ta yi? Kotun duniya me za ta yi? Kenan idan ƙarar da mu kuma bari sai mu je New Year sai mu kai su ƙara, Christmas sai mu kai su ƙara, Easter wane ne, Easter wane ne, Friday, Good Friday wa duk sai mu kai su ƙara. Sunday, Sunday ɗin ga sunan da yawa sai mu kai su ƙara. Eh? Asabar Lahadi ma sai mu kai su ƙara. Ƙwarai kuwa. Asabar Lahadi su suka ce a huta duk sati sai mu kai su ƙara. Amma saboda tsaba sun raina wayon mutane malam. Wai ka ji akan hutu da aka ba da. Ka kalli hotuna da suke badawa, ka shiga kalanda ta cikin Google, kalanda ta Google, ka shige ta ka gani, ba kalanda normal ba, ta Google, tana nuna ranakun hutu gaba ɗaya na shekara. Kowane wata akwai hutu a cikinsa. Kowane wata akwai hutu a cikinsa. Ban ga watan da babu hutu a cikinsa ba. Wasu ba dan ba a yi a nan, a wasu ƙasashen suna yi. Amma saboda wai an ba da hutu na sallah na azumi, wai shine wasu kai ƙara. Mutanen banza ne. Wallahi malam ba sa son zaman lafiya har kullum. Wallahi kiristocin Najeriya inda musulmai irin su ne, wallahi da ba Najeriya yanzu. Tuntuni da ta wargaje. Saboda yadda suke tsokanar musulmai, yadda suke tsokanar mu, yadda suka raina mu. To su Yahudawa suka yi makirci, suka gaya wa mabiyansu su je da yaudara da safe su je su yi sallah a masallacin Annabi, a zahar su yi sallah, da la'asar sai su koma addininsu. Wai menene? Sai suka ce la'allahum yarji'una, ko da za su dawo su a can nan. Wai ganin suke idan suka yi haka za a ce a Yahudawa nan manyan malamai ne, masana ne, tun da suka ce wannan addinin ba kyau, to lalle addinin nan ba kyau, da haka mu ma mu bar addinin nan. Wai gani suke musulmai za su yi haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haba wala, haba wala. Ai sahabban Annabi sun fi ƙarfin haka. Su da ko da wuta ka zo, ko da wuta ka zo, ba ka isa ka razana su ba. Eh? Kalli fa lokacin yaƙin abin nan, a gazwat Ahzab, yaƙin gwalolo, wanda wasu munafukai suka ce mi, ya ahlam yasriba la muqama lakum yau. Suka ce yau fa la muqama lakum, ba ku da wurin matsayira, ba ku da inda za ku tsaya, garin ku Madina gaba ɗaya yau an yi surround ɗinsa, za a halakar da su gaba, za a halakar da ku gaba ɗaya. Me Allah ce? Wa ma za da illa ma za imanan wa taslima. Wannan surutun banzan ba abin da ya ƙara sahabbai sai mai sai imani da ƙara sallama wa mai addinin. Kuma a wannan lokacin fa sahabban fa sun gani fa duk Madina an kewaye ta. Kafiran Makka mushrikai sun hada da Yahudawa, Banu Quraiza, duk gaba ɗaya sun zagaye, duka sun zagaye Madina. Allah ta'ala taimake su da wannan hikimar da suka yi menene wannan gwalalon shine ahzabun gazwat Ahzab, a gazwat wannan Khandaq. Khandaq din wannan ramin da suka yi. Ahzab din kuma shine wato kungiyoyi da yawa sun taru akan musulmai, ƙungiyoyin kiristoci, ƙungiyoyin wanda ba su da addini, ƙungiyoyin mushrikan Makka da Yahudawa na Madina, duk gaba ɗaya.
Ƙungiya ɗaya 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 wajen ƙungiyoyi guda nawa, shi yasa Allah ya kira su Ahzab. Amma muminai suna tsakiya ba su isa su fita ba. Idan abincinsu ya ƙare, ba su isa su fita su je siyo ba. In ruwansu ya ƙare, su kenan ba. Kuma dama hikimar wa'annan arnan su zagaye su sai abincinsu ya ƙare,